نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, Malam Bashir nan kyamara. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 22 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 19 ga watan takwas shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 32 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. A taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da babban malamin mu a Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya asasa a wannan garin Zaria kaɗai na cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. In ba manta ba, makon da ya gabata muna karatu ne a babul mubadarati ila alkhairat, babun da ke kwaɗaitar da mu yin gaggawa zuwa ga aikata alkhairai, kuma wa hathi man tawajjaha li khairin ala al-iqbali alaihi bil jiddi, da kuma kwaɗaitar ga duk mutumin da ya tasa wani alkhairi a gaba to ya duƙufa akan shi da ƙoƙari sosai, min ga taraddudin kai tsaya na kai komo cewa in yi ko ka in yi, ya tunkari abun gadan-gada. Domin kan hadisai, in ba manta ba, karatun wannan babin wannan littafi ba karatu ne da muke bi muna kalele cewa ba, fassara ce kawai, sai ɗan abin da bai gagar ba na ba da ma'ana. Mun karanta hadisi biyar a babu. Yau za mu tashi da ce alkhamis an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam akhadha sayfan yawma Uhud faqala man ya'khudhu minni hadha, فبسط أيديهم فبسطوا أيديهم, كل إنسان منهم يقول أنا أنا. قال فمن يأخذه بحقه؟ فحجم القوم, فقال أبو دجانة رضي الله عنه أنا آخذه بحقه, فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. اسم أبي دجانة سماكو ابن خرشة. قوله أهجم أي توقفوا, وفلق أي شق هام المشركين رؤوسهم. Mali ce an samo daga Anas, Allah ƙara masa yadda, ƙale ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akaza sayfan yawm Uhud, manzon Allah ya ɗauki wata takobi ranar yaƙin Uhud. Faƙala, sai ya tallanta ya ce man ya'khudhuha, man ya'khudhu minni hadha, waye zai anshi wannan takobin daga wajena? Man ya'khudhu minni hadha, wa zai anshi wannan takobin daga wajena? Fa basatu aydihum, duk sai suka miƙa hannayensu. Kullu insanin minhum yaqulu ana ana, kowanne mutum cikin cewa ni ne manna, ni ne, ni ne, a bani, a bani. Qala, sai manzo Allah sake cewa fa man ya'khudhu bi haqqi, to wa zai iya amsar wannan takobi ya tsaya da haƙƙin da ya cancance ta? To kenan akwai condition, in ka amsa tana da wani haƙƙi tukuna, ina fatan fahimta. Fa hajamal qawmu, sai duk suka tsatsaya kuma.
Fa hajamal qaumu ay fa waqafa al qaumu, sai kowa ya ja birki ya tsaya tukuna. Fa qala Abu Dujana, wani sai mai suna Abu Dujana, wanda kun suna shine Simak ibn Kharasha, sai ya ce ana ya rasul, ana akhudhuhu bi haqqi, manzo Allah ni zan anshi takobin nan da haƙƙinta. Fa akhadahu, sai manzo Allah bai sai anshi wannan takobi. Fa falaqa bihi hamal mushrikina, sai ringa daddatsa kawunan mushrikai da wannan takobi din. Ina fatan fahimta, shine fa falaqa bihi hamal mushrikina, ya ringa datsa kawunan mushrikai da mene? Da wannan takobi. Ashe haƙƙin da ke cikin takobin shine in ka ansa za ka yaƙi har bakin rai. Ina fatan fahimta. To kuma su suna gudun kasa saba sharaɗi, shi sa ba su kowa ce a bashi haka nan ba, saboda sun san suke alƙawari dole su cika shi. Shi sa Abdullah dan Amr dan As da Annabi ya ce ka rage azumi, ka rage karatun Qur'ani, ka rage qiyamul, ka rage duk, ya dage dai. Da tsufa ta zo mai sai ga kuma ya gaza, amma in ya tuna ga yadda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ba zai iya dainawa kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. To muhallin shahid a wannan hadisi din shine duƙufa, idan ka sa aikin alkhairi a gabanka to tunkare shi gadan-gadan, kar ka tsaya kana taraddudi cewa in yi ko kan yi. Ina fatan fahimta. In ka bari aka yi minti 10 sai ka fasa. Ko auna da kyau, in ka ciro kuɗi za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta da shi, idan ba a yi sa'a ba in 10,000 ka ɗauko sai ta koma 500. Amma daga cewa ɗin ɗiba ka miƙa kawai. Malice السادس na shida, an Zubair bin Adin qala ataitu Anas bin Malik radiyallahu anhu. Daga Zubair dan Adi ya ce na zo wajen Sayyidina Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda, fa shakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj, sai muka kai mai kuka, shine shaka yashku shakawa, shakauna muka kai mai ƙara, muka kai mai complain, ma nalqa min al-Hajjaj, irin halin kunci da tsanani da muke fuskanta, muke haɗuwa da shi daga ɓangaren Hajjaj, ai min janibil Hajjaj, ta ɓangaren Hajjaju. Kowa san Hajjaju wani basarake ne wanda yake azzalimi. Ina fatan fahimta, basarake ne wanda yake azzalimi, ba wuya ya aika mutum lahira ya dada tsakan shi, ba wani abu ne a wajen Hajjaj. Da ƙaramar shuba sai kashe mutum kawai. Yawwa, to kuma ga magana ba daɗi. Faƙali sai ce, iji Anas kenan, isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti alaikum zamanun, ba wani zamani da zai zo maku, illa wallazi ba'dahu sharru minhu, face wanda zai zo bayansa sai ya fi shi sharri. Illa wallazi ba'dahu sharru minhu, face wanda zai zo bayansa sai ya fi shi mene? Sai ya fi shi zama sharri. Allah shi kiyaye. Hatta talqaw rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku. Sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wannan maganar na ji ta ne daga wajen annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Rawahu al-Bukhari, Bukhari to hadisin. Kuma ce wannan hadisin? To a wata ruwaya wadda ba ta Anas dan Malik ba, abin da suke cewa ba ana nufin sauƙin cin abinci da tufafi da wannan ba. In ba haka ba za ka samu mulkin ya ɗan wani sauƙi sauƙi haka. Ina fata mun fahimci wannan abin. Daga zaman da ake fama da talauci an samu lokacin da ake hawa mashin da mota, ba wannan ake nufi ba. Wato lalacewar al'amura da gurɓacewa su na addini, to kullum haka za su ringa ƙaruwa. Kullum su kurkuta da abin da kake kallo a unguwa ranka ya ɓaci haka saba kai ma. Abin da za ka ji ranka ya ɓaci haka saba ya zama sharri. To kullum duniya da haka take tafiya za ta ƙare har Allah ya fushi da ita gaba ɗaya. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. To kuma galiban lokacin ma hatta abubuwan rayuwa ɗin za ga ba samuwa suke ta sauƙi ba. Tun lokacin da muka tashi za ga cewa daga wannan basarake sai a ce abubuwa sun yi tsada, sun cika kuɗi kuɗi haka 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 haka. Yanzu ba ana kuka da Buhari ba, jahilci ne. In ma Buhari ya tafi kowa kwaɗa ko kasa shi ma za a ƙara hawa farashi ne, don farashi ba ƙasa zai ba. Kun fahimta ko? Shi ma wani ko ga mazagin wancan shi ma in ya sauka wanda ya hau shi ma haka za a yi. Wahalhalun rayuwa abubuwa irin wa za su hawa farashi zai ci gaba da hawa farashi. Amma samun duniya ba shine sauƙin kawai ba. Ina fatan fahimta. A'a, me addinin mutane yake zaune a cikinsa? To galiban haka abin da ci gaba tafiya, Allah shi kiyaye. To wannan hadisi malam ya kawo shi ne kanta da me kenan?
In ya zama haka duniya take kenan, la ya'ti zamanu illa wallazi ba'da sharru min, abin da ke kan kenan al mubadaratu ila alkhairati, yi gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce badiru bil a'mali sab'an, wato ku riga wasu abubuwa da ayyuka na alkhairi. Badiru bil a'mali ay al a'mali saliha sab'an. Kun fahimta? Sai zama sab'an shine mai kenan al mafa'ulu bihi, ay badiru sab'an bil a'mali as-saliha, ku riga wasu abubuwa guda bakwai masu zuwa. To me za ku riga su? Ku riga su da ayyuka nagari. In sun zo sun faɗo su tadda ku a ready akan waɗannan ayyuka na nagari ɗin. Kun gane? Su ne maganinsu. Annabi ya ce hal tantaziruni illa faqaran munsiyan, kuna tsimayin wani abu ne yanzu, kuna jiran wani abu ne in ba talauci mai haifar da mantuwa ba? Faqaran munsiyan, talauci mai sa mantuwa. Kaga mutum da yarka ce ai magana shi yanzu yanzu ce ya manta saboda talauci. To ma'ana fatara za ta iya auko mutane kenan. Ina fatan fahimta. To kafin talauci ya zo ya saka ka manta kai kaza kai kaza, ya zo da kai already kana aiki na gari, sai ya zama protection daga wannan masifa din. Aw ginan mutsagiyan, ko kuma wadata mai sa ɗagawa. Ginan wadata mutsagiyan mai sa ɗagawa, wuce iyaka da zalunci da jiji da kai. Ina fatan fahimta. Ita ma sharri ce. Aw maradan mufsidan, ko kuma rashin lafiya mai ɓannata jiki, ya ɓannata tunani da ƙwaƙwalwa. Aw haraman mufannidan, ko kuma tsufa wadda ke sa sambatu, shine mufannidan, tsufa, haram tsufa mai sa sambatu. Aw motan mujhizan, ko kuma mutuwa ta gaggawa, irin mutuwa nan faj'atan ɗin nan, mutuwa fuj'a shine mautan mujhizan. Sai annabi ya ce aw Dajjal, ko kuma Dajjal, fa sharru ga'ibin yuntazar, wannan shine mafi sharrin abin da baya nan wanda kuma ana tsimayin zuwansa. Ba shi yanzu amma ana sa ran zuwansa. To in dai masharri ne, to ba wani sharri da ya kai wannan. Aw sa'a, annabi ce ko kuma tashin kiyama, fasa'atu adaha wa amar, ita kuma sa'a tashin kiyama ta fi zama bala'i, ta fi zama ɗaci, ta fi ɗaci. Ina fatan fahimta. In ba kai ayyuka na gari ba, to in waɗannan abin suka zo gaba ɗaya za su rikita ka, za su lalata maka rayuwar duniya da kiyama. Da haka mu saba wa kanmu da mene? Ayyuka na gari. Athamin na takwas, an Anas ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Athamin na takwas, anhu daga dai shi Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khaybara ya ce la'utiyanna hadhihi ar-rayata rajulan, lallai zan ba da wannan tuta ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, wanda yana son Allah da manzansa, yaftahillahu ala yadayhi, Allah zai ba da nasara a hannunsa. Shine al-fathu, shine an-nasr. Kun fahimta? Al-fathu an-nasr, inna fatahna laka fatahan mubina. Ina fatan fahimta. Mun baka buɗe, mun baka nasara. Ina fata wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, ay yastansiruna ala alladhina kafaru. Allah sa kun fahimta. To yaftahillahu ala yadayhi, Allah zai ba da nasara a hannunsa aka je yaƙi din. Qala Umar radiyallahu anhu, sai na Umar Allah ƙara masa da ya ce ma ahbabtul imarata illa yawma idin, ban taɓa son a naɗa ni shugaba ba in ba ranar ba. Ma ahbabtul imara, al-imara shine kwamandanci, shugabanci, jagoranci. Kun fahimta? To sai a wannan ranar fatasawartu laha, sai dinga ƙetarawa saboda a kira ni a bani ita. Al-musara ya dinga kai kansa, raja an ud'a laha, saboda ina fatan a kira ni a bani wannan tuta din. To waye ba zai so haka wadan Allah? Aka ce fa la'udiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu. A wata kuma annabi ce mini wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Shi mutumin za a ba tuta yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa kuma suna son shi. Dan Allah ko kai ne baka miƙa wuya ba? Ai ko ne zan dan mammatsa sosai, in na zuwa majalisi ƙarfe 8 a ranar ƙarfe 6 zan zo.
Eh, sai zauna ga a dama dama dama, annabi ya fara dama, sai zauna da dama dama koko. Ina fatan to wannan tazkiya malam, shi yasa Imamu Nasa'i sa wani ga cin khasa'is Ali, wato ta falala ta Sayyidina Ali da yake da ita. Don Ali za ku ji aka ba wannan tuta din, kuma ba shakka falla ce tabbatar maka kana son Allah da manzansa. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. Ina fatan fahimta. Duk da a jumlace fa Allah ya tabbatar da sahabban manzan Allah suna son Allah, suna son manzansa, kuma ya tabbatar masu sun yarda da shi, kuma ya yarda da su, kuma ya sauka masu da wato imani da natsuwa da kaza da kaza. Ko kan tasul fatih za ku gani. Ina fatan fahimta. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim, sai ce mene? Fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fatahan qariba wa magharima kathiratan ya'khuduna wa kana Allahu azizan hakima. Wa'adakum Allahu magharima kathiratan ta'khuduna fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiyan nasi ankum wal takuna ayatan, zuwa dai ƙarshe har inda Allah ce Muhammadun Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan. To in kanta za ga inda Allah ke yaba masu cewa sun yarda da shi kuma ya yarda da su kuma masu imani ne. Amma wannan specifically shi manzon Allah aka ba wannan ɗin, ai Sayyidina Ali. To Umar ya ce farsawartu, sai nan ga kai kaina ina zabura ina zuwa wajen, raja'a an uda alaha, ina fatan a kira ni. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ali ibn Abi Talib, sai manzon Allah ya sa a kira masa Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda. Fadahu iyaha, sai ba shi wannan tuta din. Wa qala, sai ce shi imshi, tafi, wala taltafit, kar ka waigo, hatta yaftaha Allahu alaika, har sai Allah ya baka nasara. Fasara Aliyun shay'an, sannan Aliyu dan ya yi tafiya ɗan kaɗan, shine sara ai masha shay'an yasiran, ya tafiya ɗan kaɗan. Sun mawqafa, sai ya tsaya, walam yaltafit, bai wago ba, tun annabi ce kai waigo. Fasaraha, sai buɗe muryarsa ya ce ya Rasulallah, ce ya manzan Allah, alama za uqatilun nasa, akan me zan yaƙi mutanen, ko ba haka ba? Qala, sai ya ce qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah, ka yaƙe su ta yadda har sai ta kai ga sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Fa idza fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, faqad mana'u minka dima'ahum wa amwalahum, to sun hana maka jininsu da dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai inda haƙƙinta, ma'ana haƙƙinta ai ash-shari'atul islamiyya, wa hisabuhum ala Allah, sauran kuma hisabun su waye dan Allah waye bai dan Allah ba waye kaza, wani yana hannun Allah ne ba yana hannunka ba ne. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito wannan hadisi din. Yace fatasawartu ai huwa bisini muhmala, za a sa sin mara dage dage, shine al muhmala din, sinun al muhmala. Idan mai ɗigo ɗigo ne yake cewa al mu'jama, in ya ce bisin al mu'jama yana nufin shinun kenan. Sai ce ai wa thabtu mutadalli'an, na zabar ina wato ina tsintsin kayar da kaina haka, ina mimika kai kenan. Babul mujahadi jahadati, babun da ke mana bayani, zai mana bayani game da almujahada. Mujahada da kula ka ce tirsasa kanka, ka saba wa kanka, kai training din kanka akan abu har ka saba har zama maka jiki wannan abun. Kun fahimta? Da yaƙar zuciyarka akan kasala da lalaci da kuma saɓan Allah. Malin ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce walladina jahadu fina, duk wanda suka yi struggling saboda mai su jahadu fina, suka yi kai komo, suka yi ƙwazo fina game da mu, lanahdiyannahum subulana, Allah ce tabbas za mu shiryar da su hanyoyinmu nagari. Wa inna Allah lama'al muhsinina, lalle kuma tabbas Allah fa yana tare da masu kyautatawa. Wannan usulubi da daɗi yake jama'a fa. Innal ladina jahadu fina, aka shi in selfing statement, innal ladina wanda suka yi ƙwazo saboda mu. To sai Allah ce la nahdiyanna, lamu taukidi a farko, ga nun taukidi a ciki kuma, lallai za mu ɗora su akan subula na hanyoyinmu na alkhairi. Idan kai sai Allah ya maka, no doubt, in dai kai wa Allah to sai ya maka. Kuma ya ce wa inna, harfu taukidin kenan, Wa inna Allaha, sai ce kuma ne la, bai ce ma almuhsinin ba, sai ce la ma'al muhsin, lalle kuma yana tare da masu kyautatawa. Kenan inda za ka yi abun kuma ana buƙatar ka kyautata, shine ibudullah ka annaka tarahu, kai ikhlasi, kai don Allah Maɗaukakin sarki, to Allah sai maka ya shirya ka akan hanya kuma ya zama tare da kai hanyar taimakonka da nasara, ya baka nasara a duk abin da kake nema. In kana da ƴan kuji-kuji, Allah ya maka maganin su. Suna son su ga bayan ka, su gan kana ta kana ta kyalli malam. Shegi yana da malamai ne shi ma. Ba wani malami, Allah ka riƙe malam. Su ne shine malamin naka kuma jabu yau za a ce ai wallahi akwai abin da akwai abin shi ba tsaye yake. Ba tsaye da daddare yana sallah ko? Yawa, eh, a tsaye yake mani da dare yana sallah. Yawa, to Allah samu dace. Malam ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqinu, ka bauta Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka. Al-yaqinu huna al-mautu, ai wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-mautu, ka ci gaba da bauta Ubangijinka ka'in da na'in har sai mutuwa ta zo maka. Kun fahimta ko? Ba wai wani yaƙini ya zo maka cewa to yanzu I'm satisfied, ni yanzu na gamsu, sai ka daina sallah ba. Ba fa haka ake nufi ba. Yan ɗariƙa ne suka wannan aya fassara mummuna fassara, wai ka bauta Ubangiji in yaƙini maka sai ka daina. Da haka sai ka samu sufi ɗan ɗariƙa ƙaton malami sai ce baya sallah, baya azumi, baya kaza, ko sai aka sai ce ai Allah ya ce bauta in ya samu yaƙini. To shi yanzu ya samu yaƙini ya daina bautar. To ka ga inda sakarcin yake. Ita wannan ayewa aka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suwa kuma sahabbai manya irin su Abubakar, Umar, Usman, Ali, ko ba haka ba? To har suka mutu bauta Allah suke. Radda manzan Allah zai sai da aka fito da shi ya sallah. Ina fatan fahimta. Ana washe gari ma sai da ya zo sallah, ya shiga an shi sallah, Abubakar na limanci. Ina fatan fahimta wannan abun. Radda za a sai da ya leƙo tukune gani ya tashi ya sallah, abun bai yi ba, zai yi su mai zuma ya ce suka ce ya ce ta kuce Abubakar je ya sallah. Saboda ya tashi yi alwala zai sai tashi sai ya suma, sai ya farfado, sai ce mutane sun yi sallah, sai a ce hum yantazirunaka ya Rasulullah, hayin suna nan suna tsimayen ka manzan Allah. Sai ce to ku ba ruwa, sai ya shida, sai ya ƙara faɗi ce kai yaya mutane sun yi sallah, a ce sai ce to murru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku ci Abubakar ya mutane sallah. Har ranar manzan Allah ya magana sallah, amma wani zindiki sai ce wai wa ni yaqini ya zo min. Kana nufin annabi bai da yaqini kenan? Abubakar har zai rasu yana sallah, ba wani cikin sahabbai da ya baya sallah, ba wanda ya daina aikin hajji, ba wanda ya daina kaza, duka suna kiyaye dokokin Allah. Saboda mene? Sun fanci ayar da kyau. Ana nufin ka yi iyayenka ne mutuwa ta same ka kana yi, ba wai in ka same yaƙini ka daina ba. To wai baka tabbas in ba wahayi aka yi maka ba, kai ba wahayi ake maka ba. Da wahayi ake maka kace eh malaka ce eh to yanzu kai ka zan baka da matsala. To wanda aka ce ba su da matsala ma ba su daina ba. Da aka ɗariƙa ko zindiƙanci ne a cikin ta jama'a, ba wani abu na musulunci a cikin wanda zindiƙanci. Allah shi kyauta. Da haka ku fanci ai sai ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin ya ce wadhkur rabbaka wa tabattal, wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Ka ambaci sunan Ubangijinka, wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, wa tabattal ilaihi tabtila, ka yanke ka koma zuwa gare shi yankewa, ma'ana ka tare wajen Allah Maɗaukakin sarki sai abubuwa na dole dole rayuwa. Shine tabattul, shine ka yanke ka koma wajen Allah da zuciyarka da gabanka, sai dai abin zai babu makawa. Zaka je aiki, zaka je kwadugo, zaka je sulhun aure, zaka je kaza, wani abubuwan na, amma kana nan da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, zaka dawo masallaci kai nafila kafin liman ya zo. Liman ya gama kai nafila, kai azkar ɗinka, ngana ka wasu abubuwa dai muhimmai ka tsaya ka yi su. Jama'a fanci abin nan ko? To malam ke cewa ai in qadi ilaihi, ka yanke zuwa ga Allah. Wa qala ta'ala, Allah na cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk fa wanda ya aiki gwargwadon zarra na alkhairi to zai gan shi ranar alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu kuma. Wa qala ta'ala, Allah na cewa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, ba wani abu da za ku gabata wa kanku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, face za ku same shi a wajen Allah. Duk abin da kai na alkhairi Allah ba zai zalunce ka ba, za ka gan shi wajen Allah. Huwa khairan wa a'zama ajra, Shine mafi alkhairi kuma mafi girman lada. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bi alim, Allah yana san da wannan abin. Al eh a wa ma tunfiqu tafa'aluna kai ce? To kaga nawa ya ce Baqara. Akwai irin wannan ayar a cikin suratul Ali Imran, wa ma taf'alu min khairin falan yukfaru ne wancan ai ko? To ba ma ɗaya ba ne wannan, wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Eh, kai wace sura ya sa maka? To in dai Bakara ce ba wa ma taf'alu ba ne. Shi ma na Bakara kuma ƙarshen ba irin na Ali Imran ba irin wannan ba ne, amma akwai wa ma taf'alu min khairin. Allah sa mu dace. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a wannan babin suna da yawa kuma sanannu ne. Wal amal ahadis, hadisai kuma fal awwal na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, lalle Allah madaukakin sarki ya ce. Wani hadisi ne wannan kenan? Al-Qudsi, barakallahu fikum. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Duk wanda ya adawa ga wani waliyi nawa, man adali waliyan, duk wani masoyina aka samu wani ya adawa da shi, kun fahimta? Kawai yana da adawa da shi saboda wane mutumin kirki ne, waliyi ne, ko kuma yana bauta Allah na kaza, sai ka je kana adawa da shi, to faqad azantuhu bil harb, na bashi shela na yaƙi, na bashi gayyata ta yaƙi wannan mutumi din, in ji Allah fa. To ka ji faɗa da waliyi fa akwai bala'i jama'a. Kaga mutum waliyan Allah bayan Allah ku je ku tasa masa adawa da zargi da abubuwa da kaza kaza, to wallahi akwai matsala. Allah ya ce ya baka goron gayyatar yaƙi, ya ka shirya. To ake mutum ya zama wali. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, bawana ba zai kusanci zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi so fiye da abin da na farlanta masa. Kun fahimci fasar wajen ko? Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, bawana ba zai samu kusanci zuwa gare ni ba da wani abu wanda na fi so fiye da abin da na farlanta masa. Ma'ana kula da farloli shine farko kafin na fulfili sauransu. To wannan yana kai mutum kusa kusa Allah, kuma Allah ya fi son haka. Ka tsare wajibai gamgam tukuna. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilai bin nawafil, bawana ba zai gushe ba yana ƙara neman kusanci zuwa ga ta hanyar nafilfili bayan ya tsara farilla, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahabbtuhu, idan na so wannan bawa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jinsa da yake saurare da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu alladhi yabdishu bihi, da hannunsa da yake damƙa da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da ƙafarsa da yake tafiya da ita. Wa in sa'alani, idan ko ya tambaye ni, a ɗaitu, sai in bashi abin da ya tambaya. Wala in sa'adani, idan ne mu tsari da ni kuma, la u'idhannahu, tabbas zan tsare shi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari to wannan hadisi din. Azantu sai ce a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, na sanar da shi cewa ni abokin yaƙin sa ne, inji Allah kenan. Ista'adani ruwai bin nuni wa bil ba, ka ita ista'adani ko ista'adha bi, ina fatan fahimta, shine bin nun ko bil ba. Wannan hadisi malamai suna kiran da suna mene? Hadithul wali. An fahimta? Hadisul wali hadisi ne ingantacce ga kamar kuka ji an ce Imam Bukhari to wannan hadisi din. Allah samu dace. Sai dai hadisin da lokacin mu ya ƙure. Wannan yan bid'a suna kafa hujja da wannan hadisi ma cewa komai Allah ne, to amma babu hujja a ciki. Tsakaninku da Allah da na ce muku makanta wannan hadisin, akwai cikin ku wanda yake jin wai idan bawa yayi farilla yana nafila Allah ya so shi, aka ce Allah zai zama jinsa, zai zama ganinsa, zai zama hannunsa, zai zama tafiyarsa. Akwai wanda yake ji wai Allah ya narke ya zama wannan mutumin ne, ko mutum ya zama ya zama Allah? Me kuka fahimta? To shi kenan, annabi ba gwari ba ne,